Samu wanda zai shirya da shi ba, domin shirya tana ga Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, a taƙaice wannan hutuba tana tsokaci akan abin da ya shafi ayyuka na gari, ayyuka na ƙwarai waɗanda za su samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wataala. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah mafi gaskiya jin tsoron Allah. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya sanya wannan duniya ta zamo gida ne na ayyukan ƙwarai ga bayan shi na ƙwarai. Ya sanya ta ga bayan shi gida da gida na ƙwarai, na aiki na ƙwarai, wanda gidan da mutum zai yi aiki na ƙwarai ya samu sakamako na ƙwarai ranar alkiyama. Wanda kuma aka jarabta bai samu aiki na ƙwarai a nan gidan ba, to ba zai samu kuma kyakkyawan makoma a can inda zai koma ba. Saboda haka Allah ya sanya duniya wato ta zama wurin aiki ga bayansa, ta zama wurin da aka ba kowa takardu da biro na aiki na rubuta jarabawa domin ya samu sakamakon jarabawa ranar alkiyama. Wanda ya dai kyautata aikin shi a nan duniya tsakanin shi da Allah, ya bi umarnin Allah, ya bi ubi manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bi karanta suwa ga dukkan aikin shi na ibada, ga duk abin da ya shafi rayuwa ta nan duniya, to babu shakka zai samu babban rabo a ranar alkiyama, zai samu lada, zai samu sakamako a gidan aljanna. Wanda kuma ya manta da abin da Allah ya halicce shi don shi, domin Allah ya halicce bayi ne don su bauta mishi. To wanda ya manta da cewa lalle Allah ya halicce shi don ya bauta mishi, ya bi son ran shi, ya bi umarnin wa'yansu, ko bi ƙawar duniya, ko bi jin daɗin duniya, ko ya bi son ran shi aikata abin da yake so a nan duniya, to babu shakka ya riga ya gitta rayuwa ta da halaka, kuma ya gitta rayuwa ta a wurin da za a azabtar da ita ranar alkiyama. Wanda kuma Allah a cikin amincewarsa da ikonsa ya yi mai muwafaka, ya dace da imani da aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai. Domin imani yana tabbata ga ɗan adam a lokacin da bawa ya doge a wurin ayyuka na ƙwarai tsakanin shi da Allah, kuma ayyuka duk abin da ya shafi rayuwa ta duniya, ayyuka na ibadar da Allah ya ɗora mana na tsakaninka da shi, ayyuka na kasuwancin da za ka yi ka nemi abin da za ka ci, ayyuka na ma'amala tsakaninka da bayan Allah. To idan kana wannan, kana aiki na ƙwarai, imani yana ƙaruwa, domin imani yana ƙari kuma yana rage. To imanin bawa ba zai ƙaru ba sai tare da ƙaruwa ayyuka ƙwarai, tare da jin tsoron Allah a duk inda shi bawan nan ya samu kanshi. Imani yana ragewa, ya lalace, ya zama kwata-kwata babu shi a cikin zuciyar ɗan adam a lokacin da ya manta da wanda ya halicce shi, kuma ya manta da don me an ka halicce shi, kuma ya manta da wanda an ka turo ya karanta da shi ibadar da an ka wajabta mishi. Irin wa'innan zaka ji Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zukatunsu sun yi kirsa, sun yi tsatsa saboda manyan-manyan zunuban da suke aikata maka su a nan duniya. Kaga wa'innan sun riƙe sun yi nisa, babu alamun imani ya shiga cikin zukatunsu, domin zukatun sun lalace, babu wani haske a tare da su wanda wata magana ta ƙware za ta shiga cikin zuciya su yi amfani da ita. Za su saurari magana Allah da magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su riƙe su yi aiki da ita. Saboda mi? Zunubi ya riga ya yi yawa, an nuta a wurin mugun aiki. Kaga babu alamar samun alkhairi a cikin zukatunsu, kuma babu imani a cikin zukatunsu. To wanda Allah ya wa muwafaka da imani da aiki na ƙwarai, babu shakka Allah ya rigi ya girmama wannan bawa nashi, Allah ya girmama shi. Wanda kuma an ka haramta mai wannan, ya manta da wanda halicce shi, to babu shakka ya yaudare kanshi. Ba wanda ya yaudare shi, ya yaudare kanshi kuma ya cuci kanshi. Kuma ko da Allah ya bashi duk abin da yake bashi na ƙawar duniya, su ne kuɗi. Komi yawan kuɗinka, komi yawan dukiyarka, komi yawan abin da ka tara na duniya, in dai babu imani a cikin zuciyarka, to kai ka riga ka ya hasara. Wa'annan kuɗin aikin banza na gare ka.
Ka saki hanyar Allah, ka saki hanyar, ka saki karanta son manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda suke abokanka su ne bokaye, su ne mushrikai. Kaga baka da rabo a cikin ofishin manzo sallallahu alaihi wasallama, baka cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kai baka cikin wa'inda Allah yake girmamawa, hasali ma kana cikin wa'inda Allah ya jefa da su, wa'inda ya yi hoshi da su, wa'inda ya ce fala nuqima lahum yawmal qiyamati wazna. Mutumin da ya mutu yana mushriki, ina magana awo? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta mai ba. Amma wanda ya mutu sabanin shirka, to Allah yana gafarta mai a wasu ayyuka in ya ga dama. Saboda komi yawan dukiyarka, komi isarka, komi mulkinka, in dai babu imani a cikin zuciyarka ko misƙalar zarratin, to kai Allah bai son ka. Saboda mi? Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yake kowa girma a wurin Allah shine wanda yake cike da jin tsoron Allah, wanda a duk inda ya samu kansa yana tunanin Allah yana ganin shi, kuma yana ganin abin da yake aikatawa, kuma ana rubuta abin da yake faɗa, ana rubuta abin da yake aikatawa, ana bidiyotin ga duk abin da yake yi. Ya tsara wannan. Bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Kaga dan adam, idan Allah ya jarabce shi ya bashi dukiya, ko Allah ya jarabce shi ya bashi mulki, ko ya bashi ɗaukaka, sai ya ga cewa Allah ya girmama shi, yana ganin ba wanda ya kai kamar shi, shi ke faɗa a ji, in ba shi ya ce ba mai cewa a yi, in ba shi ya ce a yi ba, ba wanda isa a yi, in ba shi ya ce a aika kaza ba da dukiyar shi, ba wanda isa, ba wanda ya kai girma ne. Kun ba zai zauna ta da duk wani talaka ba, mabukaci ko wani iri, ba zai zauna ta da shi ba. Sai ka ce a shi yanzu haka ta komi, saboda haka su adda duniya, kuma shi ɗan zai ƙawata mai lahiran mata su ta ka matsalar duniya ka matsalar lahira. Ba haka ba ne ya kai bawan Allah. Fa yaqulu rabbi akramani, sai ka Ubangiji na ya girmama ni. Yana takama, yana sakaita a cikin duniya. Suna ganin cewa su adda duniyar, suke faɗa a ji kuma suke sawa a yi. Amma wa amma idan mabtalahu, idan Allah ya jarabci bawan shi dan adam, fa qadara alaihi rizqa, ya kuntata arziki a gare shi, ko ya kuntata ya hana mai shi, fa yaqulu rabbi ahani, sai ce Allah ya yaudare ni. So da yawa za ka ga wani saboda yana ƙaƙirin talauci, ina ma da an yi busa ƙaho ko ya mutu. Wani saboda rashin rabo sai ce Allah ya yi ha'inci, ya zai a ba kamar wani dukiya, kamar wani nafi wani ƙarfi na wani iya biɗa, amma a bashi. Wannan wawanci ne, kuma wannan gaskiya sukakanci ne ƙwarai da gaske. Sai ya ce Allah ya duru. Kalla, Allah ce ba haka ba ne. Su masu dukiyar balla tukrimu yatim, ba su girmama maraya, ba su mutuntanta shi, ba su darjanta shi. Kila ɗan ƙanan shi ko ɗan wanshi ko ɗan uwan shi ya manta da shi, ya manta cewa akwai marayu baya gare shi, akwai marayu garinsu ko makwabtan shi. Kuma a ƙarƙashin wannan dukiyar da Allah ya bashi, wala tahaduna ala ta'amil miskin, bai kuɗaitawa a kan ciyar da mabukata, matalauta, marasa shi. Shi ga henan kwatun karo shi yana ganin iya biɗa ta da azancin shi, shi ya bashi wannan dukiyar. Kana kusanta wuri ka ga mai fuska ya sha mur, don mi? Don ka ga damar roƙon shi. To ban Allah da Allah ya baka wannan dukiyar, ya baka ne don ya jarabce ka. Wala tahaduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turatha, kuma suna cin dukiya, suna sa duk inda sun ga dama ta hanyar haramun, ci na haɗama. Suna son dukiya kuma suna tara ta, tarawa ta haɗama. Allah ce to ka sani, laisa kullu man na'amtuhu fi dunya fa huwa karimun alayya. Ka sani bawan Allah, ba kowane wanda Allah ya ba dukiya ba shi ɗima ba ya zama mai girma a wurin Allah. Ka sani, don Allah ya baka dukiya, ya ba mulki kowane iri, to ba shi ne wai ka zama mai girma a wurin Allah ba. Wala kullu man qaddara alaihi rizqahu fa huwa mahanun ladayya. Kuma Allah ce ba kowane wanda mun ka bar shi da talauci ba yana guga tai ya rasa yadda zai yi, kuma ba kowane mun ka walakanta suwa ba. Idan Allah ya baka dukiya, ya jarabce ka. Idan Allah ya sanya ma talauci, ya kai bawon Allah, kuma jarabta ma shi ma talaucin da an ka baka. Fa inna malgina, ita dai wadata, Da talauci da yalwa da kunci, duka wannan jaraba ce ga Allah yawa bayan shi, jaraba ce ga Allah yawa bayan shi. Saboda me? Ya gane masu haƙuri, ya gane masu neman sakamakon lada a wajen Allah na talaucin da ya ɗora musu. Sannan kuma wanda ya zama laisa kazalik, shi wannan kawai yana ganin cewa Allah ya ba shi talauci don Allah bai so ne, don Allah ya walakantar da shi. A'a, wannan idan ya ɗauki wannan haka na, to ya jefa rayuwa ta a cikin kunci, kuma ya jefa rayuwa ta a cikin azaba. Shi ma kazalik, wanda ya cewa iya biɗa ta da azancin shi ba Allah ne ya bashi wannan dukiyar ba, to shi ma kalmar wannan ya jefa rayuwa ta a cikin azaba. Ya ku bayan Allah, innal amalu salih, shi dai aiki na ƙwarai, riƙe ibada tsakaninka da Allah, ba masu haƙƙi haƙƙinsu, taimaka ma bayan Allah ga masu abu, taimaka ma gajiyayye, yin ɗa'a zuwa ga Allah kai talaka, riko da addinin Allah, kiyayewa da haƙoƙin da Allah ya rataya ma kai ma karan kanka talaka. To wannan sababu li muhabbatillahi ta'ala lil abdi. Babu shakka aiki na ƙwarai ga bawan Allah dalili ne cewa Allah yana son bawa idan bawa ya doge a cikin yi Allah ɗa'a da bi umarnin Allah da riƙe ibadodi, salloli na wajibai a cikin lokacinsu, nafiloli, ibada gwargwadon da Allah ɗora mai zai iyakata. Wannan shi zai nuna Allah yana son ka, ba ya dan ya baka dukiya ba ka nuna Allah yana son ka, ko ba dan ya barka talaka ba ka nuna Allah bai son ka. Kuma wannan shine son da Allah yake bayan shi. Saboda mi? Allah subhanahu wataala ce innal ladina amanu, kaga waɗanda suka yi imani, bayan sun imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai tsakaninsu da Allah, sun riƙe ibada, sallah a cikin lokaci da haƙoƙinta da wajibanta da mustahabbanta da farillanta, ya kiyaye dukkanin gurgurdun da ibada, haƙƙin da Allah ya ɗora mai na Allah ko na manzon Allah yana iya yi gurgurdun ikon shi. Allah ce sai ya ji Allahumur Rahman wudda, Allah zai sanya soyayya tsakanin shi da bawa ne. Idan ka riƙe kana da imani kuma kana cikin masu aikin ƙwarai tsakaninka da Allah, to Allah zai soka. Idan Allah ya soka, zai umarci mala'ikun sama da ƙasa su soka, kuma su umarci halittun duniya su soka. To bawan Allah, idan kuma Allah ya soka, a duk duniya duk sun zan makiya gare ka, kai baka da matsala. In Allah yana son ka, to duk duniya in sun zan makiya gare ka, to baka da matsala. Amma wallahi duk duniya in suna son ka, so na kware kamar su haɗe ka, wallahi in Allah bai da buƙata kana cikin hasara. In Allah bai da buƙatar ka, bai son ka, kana cikin hasara. Don me? Za ka rabu da su, ka zo ka dawo wurin ubangijin da ya halicce ka, kuma ka shiga uku, ka shiga matsala. Don ka zaɓi son mutane, ka zaɓi rayuwar duniya, ka zaɓi son ƙawar duniya, ka manta da lahirarka, ka manta kuma da abin da Allah ya halicce ka don shi. Saboda imani da jin tsoron Allah, wato kusanta ne zuwa ga Allah, da kuma mi yin nafiloli na nafiloli bayan farillai na sallah, yin nafila ta sadaka, ka ɗiba ka taimaka ma bayan Allah bayan ka fitar da zakka, taimaka ma bayan Allah da dukiyar da Allah hore ma bayan ka fitar da zakkar da an wajibi gare ka. To wannan su ne ayyukan ƙwarai ba'adul fariba, bayan farilla. Wannan sababun li mazidin min al-hidaya, kuma dalili ne da Allah zai ƙara shiyar da kai, Allah ya soka. Kuma dalili ne wanda Allah zai rarrabe maka sharri da alkhairi, ya bambanta maka, ya nuna maka su, ga ɓangaren sharri ga ɓangaren alkhairi, domin ya kutse ka, ya nisantar da kai daga wajen sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayan Allah masu imani, in tattaqullaha, in har kuka ji tsoron Allah, kuka nemi kariya daga azabar Allah, kuka nemi kariya daga fadawa a cikin haɗari, kuka nemi kariya daga masifa ta ɗiban rai, kuka nemi kariya daga masifa ta zama cikin kabari, kuka nemi kariya daga masifa ta tsayuwa gaban Ubangiji ranar alkiyama, to Allah zai sanya muku mafita a nan duniya. Bayan nan kuma Wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, duk miyagun ayyukan da kuke aikatawa tsakaninku da Allah, Allah zai karkare su, zai shafe su. Kuma bayan nan, wa yaghfir lakum, kuma Allah ya gafarta muku zunuban da kuka aikatawa. Allah, wallahu dhul fadl azim. Babu shakka Allah shine ma'abucin baiwa, kuma Allah shine mai girma, domin komi da komi na duniya a wurin Allah yake. Ya ku bayan Allah, babu shakka imani da jin tsoron Allah sababin dalili ne linuzulul barakati sama'i. Aga imani a cikin zukatun bayan Allah da jin tsoron Allah a cikin ayyukansu, a wurin mu'amalarsu, a wurin kasuwancinsu, a wurin ayyukansu na kowane iri, kaga dalili ne na sabka wata rahama, wani alkhairi daga sama Ubangiji. Imani da aikin ƙwarai dalili ne wanda zai sa albarkatu daga sama na alkhairi su faɗo ƙasa. Sannan kuma albarkatu ne wa'inda bayan Allah za su doge cikin rahama Allah, su yi ta abin da suka ga dama a cikin rahama Allah. Saboda mi? Allah subhanahu wa ta'ala ce, da dai mutanen alƙarya sun yi imani, sun ka ji tsoron Allah a dukkan al'amuransu, Allah ce lafatahana alaihim barakatun minas sama'i, da mun buɗe musu albarkoki daga sama, ruwan sama su yalwatu, a samu kayan gona, koyaushe ana cikin wadata abinci, babu tsoro, babu hirgita, babu tashin hankali. Sannan kuma wal ardi, sannan mu umarci ƙasa ta fito da kayan gona, ta fito da kayan marmari, ta fito da zinari da azurfa. Idan bayan Allah suka ji tsoron Allah, suka yi imani, suka riƙi dokokin Allah, suka yi aiki da su, suka bar saba ma Allah. Amma kas sai Allah ce walakin, sai dai kazzabu, sun ƙaryata imani, sun ƙaryata ayyukan ƙwarai, sun ƙaryata abin da Allah ya ce su aikata, sun ƙaryata maganar manzon Allah subhanahu wata'ala, sun ƙaryata Allah shi karan kansa, sun ja baya, sun aikata duk abin da suke so, suna abin da suke so a cikin duniya. Sai Allah ce fa akhadnahum, sai mun ka kama su da azaba, muka kama su da tsoro da yunwa da firgita da tashin hankali da raskakanika yi da mafita. Menene sanadi? Bima kanu yaksibun, ga abin da sun ka aikata ma kansu na lulfuka. Ya ku bayan Allah, mu dibi lokacin da muke ciki a wannan rayuwa: ƙarancin ruwan sama, ƙarancin kwanciyar hankali, ƙarancin abinci, ƙarancin yalwa ta lulluɓe mu. To menene mafita? Sai Allah ya ce to ga mafita: imani da ayyuka na gari, ayyuka na kirki, su za su sa Allah ya sabko mana da rahama ta ƙasa da sama, domin rahama ƙasa da sama duk na Allah ne. Idan sabon Allah ya yi yawaita, zinace-zinace, kashe-kashe, ga su ne ayyuka kowace kala a kasuwanci daban-daban, algushu, mundahana, yaudara, zalunci, cin amana, duk ya game akan duk galibin kasuwancinmu. Kuma ƙarƙashin wannan muna son Allah ya sauka sama da rahama ta. Bayan Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. Kowanne mu wallahi ya sani, ko baka kasuwanci, ka san akwai laifin da kake wa Allah. Kowane iri kake, kowane mu ba mai ɗaga hannu ya ce shi bai wa Allah laifi. A'a, babu shi a wannan doron duniya ne. Kowane mu ya san laifi tsakanin shi da Allah. Ɗan kasuwa kake, ma'aikacin gwamnati kake, manomi kake, ɗan ƙwadago kake, kowane ya san wallahi laifi tsakanin shi da Allah. Me mafita? Mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu riƙa ayyukan ƙwarai, mu riƙa ayyukan kirki in muna son Allah ya so ka san mana da rahama ta. Wannan shine mafita. Kuma in muna son Allah ya cire mana tsoro da firgita da tashin hankali, Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, babu shakka jima'ul alkhairi kullihi, kai duk abin da ke tara alkhairi dukan shi shine aikin ƙwarai, jin tsoron Allah da aikin ƙwarai. Sannan wa jima'u sharri kullihi, duk abin da ke tattara sharri a cikin ƙasa ko a cikin ƙauyuka Ko a cikin garuruwa shine miyagun ayyuka. Mu dibi yadda zina ta zama ruwan dare, babu kunya ko ta halin kaka, dare da rana zinaci zinaci su ne ma abin kafa a cikin rayuwar mutane a halin yanzu. Samari da matasa da tsofaffi, kowa zina. Ko muna son Allah suka samu da rahama ta. Jama'a, mu ji tsoron Allah da ya halicce mu, mu gudana wannan mugun aiki. Mu kalli al'umma da ta wuce ha, laifi guda take yi Allah ya jirkice ta. Laifi guda kawai take yi Allah ya jirkice ta. Tun laifukan da annabawa, wancan al'ummomin da Allah ya turo ma annabawa ya halakar da su, za ka tar da yanzu mutum ɗaya ya game laifukan yana yi. Yana zina, yana luwaɗi, yana tauye ma'auni, yana yaudara, yana zalunci, yana ha'inci. Mutum guda duk yana yi. Duk wannan su suka sababar da Allah subhanahu wataala ya turmuje al'umma, wata ya nutse ta a cikin ƙasa, wata ya turo mata tsawa, wata ya turo mata hadari, wata ya ci kuma ƙasa ta kama ta. Kuma duk da wannan saƙon, to duk wannan saƙon yanzu wannan al'umma ta game tana yi. Kuma in mun ka ce Allah shi gafarta mana, sai mu ce amin. Allah ya ba mu ruwan sama masu albarka, mu ce amin. Allah ya ba mu abinci mai albarka, mu ce amin. Amma duk amin mu wallahi ba ta wuce baki. Amin ta ƙwarai, ni da kai da kowa mu gyara tsakaninmu da Allah. Tsakaninmu da Allah a ɓoye muke, mu ji tsoron Allah da ya halicce mu. Na laɓe da gare ni sai da gare ni babu kowa sai saɓon Allah. In tuna Allah da ya halicce ni yana nan yana kallo na. In tuna kuma lalle akwai abin shaidu. Wa kullal insanu alzamnahu ta'iru fi unuqihi wa nukhriju yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ta ikra kitabaka kafa bi rabbika yawma alayka hasiba. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, ya ce wa hal shaqiyyun bi ta'ati llahi ahadun? Shi yanzu akwai shaqi, marashin arziki, wanda ya dumu dumu a wurin saɓon Allah kuma ya ce yanzu Allah yake wa da'a? Wa hal sa'idun li ma'asiyati llahi ahadun? Ko yanzu akwai mutumin da Allah ya shirye suwa ya dawo ya ce yana bauta, yana saba ma Allah? Ba za ka samu ba, babu shakka. Wa qad ja'ala Allahu aljanna, Allah ya sanya gidan aljanna, thawabi li fi'l khairat, ta zama lada, samun lada ga wajen ayyukan alkhairi da kuma barin miyagun ayyuka. Allah ya sanya wutar jahannama ta zamo azaba da waɗanda suka yi dumu-dumu da miyagun ayyuka suka bar ayyukan alkhairi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce fa amma man a'ta wattaqa, kaga wanda ya ba da dukiya tai yana mai jin tsoron Allah, ya ba da haƙoƙin Allah, ya kiyaye da dokokin Allah, ya ce da dukiya ta ga inda Allah ya ce da a ciyar da ita, wattaqa, kuma yana jin tsoron Allah, yayi don Allah, yayi don neman yadda Allah. ‘Yan uwa na jini ya ba su haƙƙinsu da dukiyar da Allah ya bashi, na nesa da na kusa, yana kyautatawa, yana mu'amala da su, yana ba su haƙƙin zumuncin da Allah ya ce sadar da wannan zumunci da bai saduwa sai da wannan sadarwa tashi. Kuku Allah ya ni'imtar da kai kaya nisa, ba ka sama ‘yan uwanka na jini su zo inda kake su ziyarce ka don su samu, don Allah ya yalwata maka, ya yassara maka, ka gudane su, ba ka kusanci da su, ba ka binciken halin da suke ciki, ba ka cin binciken yaya wane da wane, ƙannan mahaifin ne nana, yannan suna tabbashin suna, ‘ya'yansu ina suke. Ka manta daga ‘ya'yanka sai matanka, su kaɗai kake taimaka ma dukiyar da Allah ya baka. Sai waɗanda ba su san amfaninka ba, su ɓace ka, su zagi addininka, ka ɗauki dukiyarsu ka ba su. Wannan bai cikin ayyukan ƙwarai, ya kai bawan Allah, bai cikin ayyukan ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai, Allah ya baka dukiya, binciki ‘yan uwanka na jini ina suke, komai nisa, shiga mota da iyalinka ka je ka ziyarce su, su ji daɗi, ko baka ba su ba, ballantana ka ɗauka ka ba su, ka ƙara sadar da zumunci, ka ƙara dunkan zumunci tsakaninka da su. Allah ta'ala ya gafarta mana. Bayan wasu da bil husna, kuma ya gasganta da kalmar shahada, ko ya gasganta da tashin alkiyama, ko ya gasganta da Qur'an da Allah suka so. Allah ce wanda ya yi wannan, fasanuyassiruhu lil yusra, za mu sauwaƙa miki da duk inda zai shiga kanshi a cikin sauƙi. Duk inda aka ce wannan wuri akwai masifa, to Allah zai sauwaƙa masifar, zai sauwaƙa duk abin da zai zama matsala a gare shi, saboda mi? Ya riƙe haƙƙin Allah. Wa amma man bakhila, wanda ya rewa, ya riƙe ƙanƙanƙan, Bai son ya ba kowa, kila ma matan shi sai 'ya'yansa kawai. Wastagana, ya wadata da dukiyar da Allah ya bashi, yana ganin azancin shi ne ko ƙarfin shi ko iya biɗa shi ko tafi tafi a cikin ƙasashe su suka bashi wannan dukiya. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata sakamakon da Allah ya bashi, ya ƙaryata addinin da Allah ya wajabta mishi, ya ƙaryata da ranar alƙiyama, ya ƙaryata kalmar shahada. Allah ce fasanu yassiruhu lil usra, shi ma za mu sauƙa mai zuwa tsanani. Duk inda ya shiga ya hasara ne, ya shiga ne ya hasara, kullum bai cikin kwanciyar hankali. Don mi? Ya saki Allah, ya saki manzon Allah, ya yi nisa da mutane don ganin cewa Allah ya wadatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tilkal jannatu allati, waccan aljannar da muke muku misali in ji Allah, uristumuha bima kuntum ta'malu, mun gadar da ku ita, mun ba ku ita domin aikin da kun kasance kun aikata na kirki na kware a ranar a duniya, lokacin da kun ka samu akan a duniya. Wal amalu salihah, ayyuka na ƙwarai, sababin litakafir sayyi'a, dalili ne na za sa Allah ya karkare mu mutum miyagun zunubi. Aiki na ƙwarai ko shiga bawa yana aiki na ƙwarai ana karkare zunubi. Wattabi sayyi'atil hasana tamhuha, idan ka tuna kayan mugun aiki, zo ka dawo ka yi kyakkyawan ayyuka, sai a shafe ma wa'ancin miyagun ayyuka da wa'annan kyakkyawan ayyuka. Kamar da Allah subhanahu wata'ala ce wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka nagari, ayyuka na kirki, Allah ce lanu kaffirunna anhum sayyi'atihim, za mu karkare musu miyagun ayyukansu. Bayan nan wala najziyanam, kun wallahi za mu saka musu ahsanal ladhi kanu ya'malu, mafi kyawun abin sun ka aikata. Idan ka aikata ayyuka na ƙwarai, kuma Allah zai saka ma mafi kyawun abin da ka aikata na mugun aiki. Wannan cikin hikima Allah kenan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ana jan dukkan lokaci yayi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah ka shige mana gaba ga dukkan ayyukanmu. Allah muna roƙonka marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka sa lafiya ta amfani a wurin aikata addinin musulunci. Masu dukiya masu taimaka ma addini da bayan Allah ka taimaka musu ka tsare dukiyoyinsu. Wayanda ba su da suna son su Allah ka yassara musu. Allah ka nuna mana wannan sallah lafiya, ka nuna mana ita lafiya, ka nuna mana ƙarshen ta lafiya. Allah ka tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullahu subhanahu wa ta'ala.